Aure da ciki story time. Lokacin da nake soyayya da wanda zan aura, a gaskiya wani iftila'i ne ya afka mana wanda ba da son ranmu muka aikata haka ba. Tsotsayi ne kuma wallahi ba halina ba ne, ban taɓa aikata zina ba ko sau ɗaya sai wannan karon. To tunda wannan abun ya faru, bayan wata ɗaya ne na fuskanci ina da ciki. Ban taɓa ɓoye wa mahaifiyana komai ba, a nan ne na je na same ta na sanar da ita halin da nake ciki. Ranta ya ɓaci sosai wanda har sai da ta yi min duka ma, sannan mahaifina ne ya zo ya shiga tsakaninmu. Bayan nan ta sanar da shi, gaskiya familin da na shigo family ne da ba ma ɓoye komai ma kowa, komai za a faɗa ne ba tare da an ji shakka ba, domin mu haɗu mu samu mafita wa kanmu baki ɗaya. Mahaifina shi ma ranshi ya ɓaci, dama an sa bikinmu wata 4 ne mai zuwa a lokacin. To ga abin da ya faru, don haka kuwa mahaifina a wannan daren da na sanar wa mahaifiyana abin da yake faruwa, ita ma ta sanar mishi. Ya kira wanda zan aura akan ya zo fa ga abin da ake ciki. Bayan da ya zo suka zauna suka yi magana, aka yanke hukunci akan cewa za a ɗaura auren ba tare da kowa ya san akwai ciki a jikina ba. Cikin nan wata 1 ne sannan ba nunawa ya yi ba. In ya so bayan na aihu za su haɗu su sake ɗaura aure ba tare da kowa ya sani ba. Don haka asiri ya rufu kenan, ba a ji kunya ba. Ai kuwa wanda zan aura shi ma ya amince, duk da bai gama shiryawa ba, amma dai haka dai aka ce za a yi. Ya je gida ya je ya sanar da iyayen shi, da farko iyayen shi ba su amince ba, amma ban san ya aka yi suka zo suka amince ba. Aka sa auren nan, aka buga kati akan cewa aure nan da sati 2. Kowa na mamakin me yasa aka jawo auren nan kuma aka yi shi da gaggawa, amma babu wanda ya sani. Ko da aka zo maganan gwaji irin yadda ake yi su genotype da ciki, kun san dama ana yi kuma sai an kawo result wa wanda za su ɗaura aure kafin a ɗaura aure. Don haka dabara kawai aka yi, aka samo result ɗin da ba nawa ba aka kawo. Wato da jinin wata kenan aka yi aiki bayan an biya wacce za ta yi mana test ɗin. Sannan ita ma kuma family member ce. Don haka komai ya tafi yanda ake so, aka ɗaura aure na tare a gidana ba tare da kowa ya san ina ɗauke da ciki ba. Ina da wata 8 a gidan mijina kuwa na haifi wannan cikin. A lokacin kowa na cewa a'a a'a, bakwaini na haifa, bakwaini na haifa, ba su san da cewa yaro na cikakken ɗan wata 9 ba ne da wasu kwanaki, amma kuma a ganin mutane bakwaini ne. Sai dai wasu suna ce amma yaron ya zo da ƙwari, bai yi kama da bakwaini ba. Ni dai duk wani maganan da ake faɗa, ni da iyayena sannan da mijina duk mun san me ke faruwa, don haka ban tanka ba sannan ban ce komai ba. Ko ƙawa ban taɓa bata wannan labarin ba, saboda a gaskiya ni ba mai buɗe sirrina ma ƙawa ba ce. In ya wuce na faɗa wa iyayena kamar yadda na faɗa musu lokacin da abun ya faru. Bayan suna mijina ya je sannan suka san yadda aka yi aka sake ɗaura wannan auren. Kun ga yanzu ina gidan mijina da cikakken igiyan aurena, sannan kuma aurena tsaftatacce ne, don haka muka ci gaba da zaman mu, amma kuma babu wanda ya san sirrin. Sai dai a yanzun da nake ɗauke da cikina na biyu, mijina da mun samu matsala kaɗan sai ya dinga min gori da ‘yar iska kaza kaza, ni da ma aka yi aurena da ciki kaza, in ba rufa min asiri yayi ba, ai da asirina ya tonu, da asirin mahaifina ya tonu. Gori kam babu wanda mijina baya mun, kuma shi karan kanshi sanin kanshi ne ni ban taɓa aikata zina ba. Ko a lokacin da wannan abun ya faru ba da son raina ba, dole ya min, sannan kuma ya ji ni cikakkiyar budurwa, wallahi kamar yadda na faɗa ban taɓa aikata zina ba sai wannan karon. Kuma na yi da na sani wanda har yanzu ina kan da na sani, balle ma yanzu da ya zo yana min gori. Yanzu abun gorin nashi ya ishe ni. Ranar na amsa mishi da cewa in ma ciki ne ai tare da shi muka yi, sannan ba waje na je na ɗauko cikin ko kuma zina na yi ba. Sannan ma in 'yan iska ne ai akwai su a cikin ƙannen shi, sannan ai shi ɗin ne cikakken ɗan iska wanda har ya kasa haƙuri lokacin auren mu ya zo sai da ya keta min haddi. A nan ne ya ji haushi ya mun duka, sannan ni kuma na tafi gidanmu, ko da yake shi ya ce na tafi gidanmu. Na faɗa wa iyayena duk wani abun da nake fuskanta a hannun shi. Yanzu dai sun ce ba zan koma ba, na zauna a gida. Amma kuma ina da ciki na wata 5, sai kuma ɗana da na dawo da shi gida wanda aka ɗaura aurenmu da farko da cikinsa. Yanzu yana bibiya na akan dan Allah in dawo, yayi da na sanin abin da ya aikata. Bayan ya zo gurin iyayena, iyayena kuwa sun masa koran kare akan ya je ya kawo takarda na, shi ko ya ƙi saki na, ya ce sai dai na dawo Gidan shi. Ni kuma gaskiya ba zan koma ba saboda gorin nan da ya min har yanzu ina jin zafi. Sannan in namiji ya fara abu, a ganina ba denawa zai yi ba. Kuma haka ma mahaifina ya ce tunda har ya fara min gori, gwara a rabu tun yanzu kafin nan gaba gorin ya zo ya kai har mutane su san me aka yi aka rufe. Don Allah ku bani shawara, shin na biye wa iyayena na zauna har Allah ya sauke ni na nemi wani mijin na yi aure, ko kuwa na koma gidan shi kamar yadda yake buƙata? Kar ku manta gorin da yake mun, kuma ba laifina ba ne na aikata wannan abun, ban taɓa zina ba kamar yadda na faɗa. Don Allah ku bani shawara, zan kasance a comment domin ban san ya zan yi ba. To jama'a, ku bata shawara, sannan ku faɗi alkhairi ko ku yi shiru. Idan ka san ba alkhairi za ka faɗa ba, don Allah ka riƙe opinion ɗinka, sannan Allah ya raba mu da mummunan ƙaddara. Idan kina da labari ko kana da labari, za ka iya min magana a DM ɗina na Instagram ɗina mai suna beautyboss280, ko ka min magana a Facebook ɗina mai suna Fatima Yahaya. Ka faɗi alkhairi ko ka yi shiru. Allah ya sa mu dace. Kar ku manta ku yi subscribing akan YouTube channel ɗina, link on my bio. Na gode. Disclaimer: wannan labarin ba labarina ba ne.